Za a wayi gari ba subsidy, ba mulkin, duk ka rasa. Al'umma ba wasa ba ce, in dai ƙarfin ƙuri'a ya ɗora ka, al'umma na iya sauke ka. Don haka mashawartan shugaban ƙasa, ku ba shi shawara, ku kai saƙo gare shi. Wannan abin da ake faɗa mai soyayya ce, ana son shi ne da ya gyara, a dawo wa mutanen Najeriya da subsidy. Subsidy na wutar lantarki, subsidy na man fetur, duk wannan tallafi da ake magana a dawo da shi, domin tallafi shi ya jefa al'umma cikin wannan tsadar rayuwa da ainihin wannan tsanani da ake ciki. Don Allah.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu a karo na 20 za mu tattauna game da guguwar wutar zanga-zanga wacce ta gama a arewacin Najeriya take ci gaba da janyo cece-kuce tsakanin malamai, 'yan ƙasa, 'yan siyasa, jami'an tsaro da sauransu.
Amma wannan baya hana mu yi kira ga gwamnoni. Gwamnoni, kafin ranar zanga-zanga, ku kira kanku ku yi taro, ku daina titi, ku daina duk wani aikin da kuke, ku mai da hankali wajen gyara rayuwar al'umma. Ku ba mutane abinci, ku ba su ilimi, bukatun mutane baya da yawa, ba shi da yawa. Shugaban ƙasa, matasa sun lissafa maka abin da suke buƙata. Yadda ka buɗe baki ba tare da ka yi shawara ba, ka ce subsidy is gone, to ka dawo ka ce subsidy ya dawo. Wallahi, wa'annan maganganun da muke yi na danna matasa kar su zanga-zanga, ba muna yi ba ne don ku shugabanni, saboda ba ku da kirki, wallahi ba ku da kirkin da za mu yi magana don ku. A'a, muna yi ne don kishin ƙasarmu da kishin al'ummarmu, kada al'amura su lalace. Don haka shugaban ƙasa, ba ka da wani uzuri da zai hana ka dawo da subsidy. Subsidy nan dai ba naka ba ne, kuɗi ne na al'umma. Mutanen Najeriya sun ce suna son a dawo da subsidy, to ka dawo da shi. Wannan shine gaske da za mu gaya maka. In baka dawo da subsidy ba, ƙarshe mulkin ka zai faɗi. Za a waye gari ba subsidy, ba mulkin, duk ka rasa. Al'umma ba wasa ba ce, in dai ƙarfin ƙuri'a ya ɗora ka, al'umma na iya sauke ka. Don haka mashawartan shugaban ƙasa, ku ba shi shawara, ku kai saƙo gare shi. Wannan abin da ake faɗa mai soyayya ce, ana son shi ne da ya gyara, a dawo wa mutanen Najeriya da subsidy. Subsidy na wutar lantarki, subsidy na man fetur, duk wannan tallafi da ake magana a dawo da shi, domin tallafi shi ya jefa al'umma cikin wannan tsadar rayuwa da ainihin wannan tsanani da ake ciki. Don Allah a yi ƙoƙari a dawo da subsidy. Muna son shugaban ƙasa ya fito ya yi sanarwa an dawo da subsidy kafin ranar zanga-zanga. Saboda dai waɗannan matasa, duk da yadda ake jan kunnensu, malamai na ƙoƙari, to fa ɓangaren gwamnati har yanzu ba a ganin wani abun kirki da kuke yi. Ba ma iya faɗan wani abu da kuka yi banda kawai alƙawura. To kuma dama an riga an san ku maƙaryata ne. 'Yan siyasa maƙaryata ne ku, maha'inta ne ku, mazambata, mayaudara, maciya amana, maƙaryata. To tunda kun saba ƙarya, yanzu ko an fito an ce shugaban ƙasa ya yi alƙawari kaza, yaran nan ba za su yadda ba, ba su yadda, saboda ya saba yi musu ƙarya. Gwamnoni sun saba yin ƙarya, sun saba yaudara. Masu riƙe da madafan iko sun saba ƙarya, sun saba yaudara, sun saba ha'inci. Don haka tunda haka kuke yi, yanzu ma a wajen yaran nan ku maƙaryata ne. Don haka abin da zai tabbatar da gaskiyarku, yau mu ga shugaban ƙasa ya fito a talabishin ya yi wa mutanen ƙasa jawabi cewa an dawo da tallafin man fetur, an dawo da tallafin wutar lantarki, sannan abubuwa da yawa a gyaggyara su ta yadda ƙasa za ta zauna lafiya. Wa'innan matasa buƙatunsu fa buƙatu ne na adalci. Misali, matasan nan sun rubuta suna son tsaro a arewa. Muna nan zaune a ƙasar Ghana, jiya mun yi tafiya daga Kumasi zuwa Tamale. Tafiya ce mai tsawon gaske, kusan sama da awa 6. Aƙalla tun ƙarfe 5 na yamma sai wajen ƙarfe 2 dare muka kai. Tun 5 na yamma sai ƙarfe 2 dare. Amma muna tafiya hankali kwance, ana tafiya ina shan ice cream, ana tafiya hankali na kwance. Na isa in yi irin wannan tafiya a ƙasa mafi yawan arewaci?
Ashe kenan al'umma su nemi a kawo musu tsaro, a kula da tsaronsu. Wannan talab ne adil, yani tsaro wato buƙata ce ta adalci. To haka abin da matasan nan suke nema cewa a dawo da tallafi abu ne wanda dole ka saurare su duk malintarka, domin gaskiya suka faɗa. Abin da matasan nan suka faɗa cewa a samar da tsaro a yankunan mu, wannan buƙata ce wadda take ainihin ta adalci. Don haka dai kira na ga ɓangaren gwamnati.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan muhimmin saƙo ne zuwa ga al'ummar musulmi na Najeriya. Mai taken fitinar zanga-zanga a rayuwar musulmi. Ya kai ɗan uwan musulmi, ka sani cewa zanga-zanga fitina ce. In a ce fitina, ana nufin tashin hankali, abin da ke kawo zub da jini, lalata dukiyoyi da kuma tagayyara al'umma. Wannan zanga-zanga a tarihin musulunci babu shi, amma dokokin zamani ƙarƙashin mulkin demokradiyya ya zo da shi bisa wasu sharuɗa wanda dokar ta tanada, ciki har da dokokin kula da tarbiyya da lumana da yin abu ba tare da an cutar ba. Wanda zanga-zangar da ake shiryawa a Najeriya, wanda ake son a fara shi a 1 ga watan gobe, yana ɗauke da zarge-zarge da alamomi na barazana ga rayuwar al'umma. Ciki ana zargin sa hannun ƙasashen waje, wanda ya haɗa da ƙasashen Amerika da Faransa da 'yan kan zaginsu. Akwai zargin ƙoƙarin rura wuta domin lalata yankinmu na arewacin Najeriya, domin cimma wasu burace-burace na siyasa, raba ƙasa da ƙara tagayyara al'ummar arewa, wanda daman tuni muna cikin matsaloli na rashin tsaro da lalacewan al'amura da tsadar rayuwa da ake a ko'ina a Najeriya. ‘Yan uwa, wannan zanga-zanga yana daga cikin abin da ake jiye masa tsoro zai iya haifar da yaƙi na basasa ko kuma yaƙi na rugujewar ƙasa baki ɗaya, wanda yin hakan ba karantarwar musulunci ba ne mutum ya goyi bayan haka. Tabbas al'ummarmu na Najeriya muna cikin wato mawuyacin hali, muna cikin tashin hankali da tsadar rayuwa. Ko da yake tsadar rayuwar kusan a ko'ina a duniya ana fuskantar wannan, sai dai na wata ƙasa ya fi na wata. Kuma tabbas mu 'yan Najeriya muna fuskantar matsala ta taurin kan shugabanni da rashin sauraron koken al'umma, tare da yaudara da faɗi mana abubuwa masu daɗi amma ba a yi niyyar aikata su ba. Wannan ina ɗaya daga cikin abin da muke fuskanta na ƙalubale. ‘Yan uwa musulmi masu daraja, mu tambayi kanmu, shin a kanmu aka fara yin rayuwa? A'a, ba a kanmu aka fara yin rayuwa ba. An fara rayuwa tun daga zamanin kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, shine mutum na farko a doron duniya. Ya fuskanci tirjiya da ƙalubale na rayuwa a zamaninsa? Eh, ya fuskanta. Izuwa ga waye koma? Izuwa ga Allah subhanahu wataala. Ta yaya koma? Mu koma littafanmu na addini, musamman Alƙur'ani da kuma sunna da kuma littafan tarihi. Ina daga cikin abin da ya kamata mu ƴan uwa musulmi mu tambayi kanmu, idan har magabata sun taɓa fuskantar irin wannan ƙalubale a zamanin annabawan baya, zamanin Annabi Nuhu, zamanin Annabi Ibrahim, zamanin ainihin wato Annabi Musa da Harun, zamanin Annabi Isa, zamani na sauran annabawa har zuwa ga zamanin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da lokacin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in har zuwa wannan zamani, idan sun taɓa fuskantar wani ƙalubale irin wannan na tsadar rayuwa da mawuyacin hali da ƙarancin tattalin arziki, to shin yaya suka yi har suka samu mafita? To mu tuna da maganar babban malami Imam Malik ibn Anas rahmatullahi alaihi, da yake cewa babu abin da zai gyara al'ummar ƙarshen wannan zamani face abin da ya gyara farkonta. Ma'ana, al'ummar baya su ma sun samu kansu a wani yanayi, kuma tabbas sun fita daga wannan yanayin.
To wannan matakan da suka bi da hanyar da suka bi shine za mu bi wajen gyara maslahohinmu ko matsalolinmu da muke ciki. Shin ta hanyar zanga-zanga suka fita daga matsalolinsu? A'a, ta hanyar komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Don haka ya kai ɗan uwa mai shirin yin zanga-zanga, ka tambayi kanka, to shin akan mu aka fara rayuwa? Sannan yaya magabata suka rayu? Shin wani matakai suka bi? Shin zanga-zanga addini ne? Malamai dai na da sun tabbatar cewa babu zanga-zanga a cikin addini. Malamai na wannan zamani ne suka yi saɓani a bisa ganin wasu dokokin da ba na Allah ba sun halatta haka. Sannan idan mutum ya mutu a wannan zanga-zanga, yaya kenan? Yaya makomarsa? Shin yayi shahada ne? Ko kuwa kawai yayi mutuwa ne mutuwa kawai haka? Ya zai tada Ubangiji subhanahu wataala? Wuta za a kai shi koko kuwa aljanna? To mutuna da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mashhuri wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi da Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad, cewa kowane ɗan adam zai mutu ne kuma za a tashe shi ne akan abin da yake yi, ko kuma akan niyoyinsa, niyyarsa mai kyau ce ko mara kyau. To zanga-zanga za a yi ta ne akan lahira ko a akan duniya, akan abinci ko kuwa akan neman aljanna. To ya kamata mu tambayi kanmu, idan matsalar ta duniya ce, ta abinci ne da yadda rayuwa za ta yi kyau, to mu yi haƙuri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisai da yawa suka nuna. Muka nemi lada a wajen Allah ko muka nemi agajin Ubangiji, Allah shi ne wanda yake muqallibal qulub, wanda yake jujjuya zukata, zai juya zukatan waɗannan shugabannin namu da izininsa. Idan muka ƙara dagewa da yin addu'a da bin Allah, sai Allah ya ƙara jin kanmu, ya tausaya mana, sai ya ƙara kawo mana hanyar da za mu bi wajen kawo sauyin waɗannan shugabannin ma baki ɗaya. Tabbas halayen da waɗannan shugabanni suke nuna mana ba ababen so ba ne, kuma bai kamata a goyi bayan su ba, amma dai kam muna son rayuwar mu ta wanzu don mu ci gaba da yin addinin da Allah yake so ya tabbata a ban ƙasa. Ƴan uwa musulmi, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu sani cewa dokar 'yancin zanga-zanga ba za ta zame maka hujja ba a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Ka mutu a wannan guri ka ce kuma ainihin wato wai kana da hujja a gaban Allah, ba za ka iya faɗin wannan ba, domin ka mutu ne kawai a wajen tarzoma da tawaye a wajen neman duniya, ba a wajen neman lahira ba. Sannan ya kamata mu sani cewa a wajen irin wannan abu, su waye abin zargi? Tabbas shugabanni su ne ababen zargi ta fuskar tunzura jama'a, amma dai mun faɗi cewa lallai shugabanni wanda ya fi su ƙarfi shine Allahu subhanahu wataala. Mu kuwa mu mabiya ne, muna da rauni, ba mu da doka a hannunmu, mu ba gwamnati ba ne, amma dai muna da wanda ya fi su ƙarfi shine Allahu subhanahu wataala, wanda ya ba su aron lokaci da aron mulki domin su yi mana adalci. Idan sun ƙi yin adalci, to Allah ta'ala zai magana su kuma zai kwata mana haƙƙinmu. Mu kuma ba a ce mu yi tawaye ba, kuma sannan ba a ce mu fita a kashe mu a haka kawai ba da sunan neman haƙƙi, haƙƙin kuma na duniya. To wajibi ne mu yi haƙuri, mu dinga jin cewa lalle Allah zai jarabce mu kamar da ya jarabci al'ummatan baya. Sannan mu sani cewa lalle Allah subhanahu wataala ya jarabci wanda suka fi mu daraja. An jarabci annabawa da al'ummarsu a wancan lokaci. Allah ta'ala da kansa yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah ta'ala ke cewa am hasibtum, shin kuna zatan ne cewa an tadkhulul jannata, sakaka kawai bagas arha za ku shiga aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, ba tare da irin abin da ya shafi al'ummatan baya kuma ya shafi ku ba, massatuhumul ba'sa, lallai talauci da matsanancin rayuwa da mawuyacin rayuwa ya shafe su, wadarra da cututtuka, hatta ya kula rasulu, har sai da manzon zamanin su ma yana cewa mata nasrullah, da waɗanda suke bin sa, ma'ana har suna cewa yaushe nasarar Allah za ta zo. Ala inna nasrullahi qarib, ku saurara in ji Allah yake cewa da sannu lalle nasara za ta zo dab nan ba da dadewa ba. Kuma sannan Allah ta'ala ya riga ya faɗa ya ce inna ma'al usrin yusra, duk inda ku ga tsanani to wallahi na dab da fita kuma sauƙi ya zo. Kuma Allah ta'ala ya ce sai yaj'alullahu ba'da usrin yusra, da sannu Allah ta'ala zai kawo sauƙi bayan tsanani. Duk lokacin da ka samu kanka a cikin tsanani, to ka dinga sa ran kuma kana kyauta Allah zaton cewa zai kawo maka sauƙi kusa idan kai haƙuri. Kuma sannan in kana cikin wadata ko rufin asiri, ka dinga jin cewa kana dab da faɗa cikin jarabawa. Allah ta'ala zai iya jarabta ka ta ko ina ba tare da ka sani ba, kuma ba tare da wai dan kai wa Allah laifi ba. Amma waɗanda suka yi wa Allah laifi suka yi kuskure, to an fi jarabtar su da wuri domin akan kare musu zunubansu. Ƴan uwa, mu tuna da miyagun laifukan da muke yi a ɗaya ɗayan mu, mu dinga tunanin cewa waɗannan ma sun taimaka wajen janyo mana shiga cikin irin wannan halin da muke yi. Kowa a ɗaya ɗayansa ya tuna alaƙar shi da Ubangiji, baya cutar da Allah, baya wa Allah shirka, baya aikata ayyuka na wato na haram, zinace zinace, luwaɗi, cin naman mutane da sauran abubuwa. Baka tauye ma'auni, baka ha'inci a wuraren al'amuranka na nema da rayuwa, baka shiga haƙƙin maƙocinka, baka shiga cikin haƙƙin ƴaƴanka ko iyalanka, tsakaninka da iyayenka da sauran al'amura na rayuwa. To wajibi ne mu getta wayannan abubuwa, za su taimaka mana sosai wajen fita daga cikin wannan kangi. Ƴan uwa musulmi, mu dage kuma da yin sallah, mu dage kuma da sa haƙuri. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Mu nemi taimakon Allah ta hanyar yin ainihin wato haƙuri da kuma tsaye da sallah da kiyaye sallah da azumi. Wannan za su taimaka mana ƴan uwa domin mu ga cewa mun fita daga cikin wannan hali. Saboda haka mu sani akwai makirci na ƙasashen waje da ƙungiyoyin turawan duniya, irin ƙungiyar masoniya wanda a yau ake kiranta da Illuminati. Suke jagorantar duniya, suke ainihin wato jagorantar waɗannan shugabannin namu. In kun ga sun yi buris da mu, sun yi taurin kai, ko mun gaya musu ga buƙatunmu sun wofintar da mu, wallahi su ma suna da iyayen gida. Da haka ƙasashe irin wannan akwai masu su. Ƙasashe masu tasowa irin namu na ƙasashen Afirka har da Najeriya, akwai waɗanda su ne suka mallake mu. Har yanzu mulkin mallaka ake mana, mu san da wannan. Da haka mu nemi agajin Ubangiji subhanahu wataala, shine yafi kowa ƙarfi, shine wanda ya san ma kowa ƙarfi, kuma shine zai iya kwacewa, shine zai iya maida ƙarfinsa ya koma rauni. Ƴan uwa, ya kamata mu sani cewa duk lokacin da ainihin wato al'amura irin wannan suka zo, to komawa ga Allah dai shine mafita. Kuma mu sani akwai makirci na mutanen kudu domin a yamutsa mana yankin arewa, wanda daman akwai shirin turawa da wannan makircin na 'yan kudu, wanda idan muka biye musu, to mu tuna mu kalli yadda al'amarin yake a yanzu. Ba magana iya zanga-zanga kawai ba. Daman can ku tuna ya mu mutanen arewacin Najeriya wanda musulmi mu muka fi yawa anan. Ba ina cewa wannan matsala bai shafi Kirista bane, amma dai mu musulmi mu muka fi yawa. Don haka mu tuna cewa jihar Sokoto dai kun ga rikicin da aka kulla musu, kuma shi ma shiri ne na rikicin tuge sarkin musulmi a haɗa shi rigima da gwamnatin jiha. Mu kalli jihar Katsina, rikicin masarauta da ya kunno kai yanzu tare kuma da rashin tsaro. Mu dubi jihar Kano kanta, dubi rikicin masarauta, sarakuna biyu a jiha ɗaya. Mu dubi rikici da aka kunno kai na Borno, ita kanta ga rashin tsaro, ga kuma rikicin ɗan shi gwamnan ainihin wato jihar a Borno wanda aka kunno wutar cewa ɗansa ya yi kisa a ƙasar China. Mu dawo kuma mu kalli jihar Kaduna, jihar Niger da kuma ainihin wato yankin Abuja da kuma wani yanki na ɓangaren ainihin wato jihar Plateau shi ma a wato wanda muke fama da rashin tsaro zallansa. Mu kalli Zamfara, daman kusan nan ne barikin rashin tsaro. Mu kalli kuma yadda ita kanta Abuja aka zo da fitina na rusau, a dinga rushewa mutanen gini, babu ji babu gani babu gaira babu dalili. A ɗauko ministan da bai dace ba da yankin a ce shine minista. Duk shiri ne wannan dan a tunzura mu. Mu kalli kuma rikicin baya-bayan nan yanzu da aka ƙoƙarin kunno kai na maganar matatan mai na Dangote, ɗan Arewa musulmi, Bahaushe ɗan Kano, wanda aka zo aka kawo kutungwila cewar ainihin wato matatan mansa ba ta fitar da man da yake mai nagarta. Sai gashi kash an gano yanzu an yi bincike an gano cewa man shi ma yana da nagartar da ya ninka sau 10. Jiya jiyan nan an saki rahoto na bidiyon ƙarya kan cewa wannan gidan ainihin wato mai shi matatan mai ya kama da wuta yayi gobara. Kenan wannan alama ce na cewa ko da ƙarya ne rahoton, idan a fara zanga-zanga to za su ƙona mana wannan gidan man, za su ƙona mana wannan matatan man. Kenan duk wani abu da ya shafi dukiya ko nagarta ko zaman lafiya na arewa za a ƙara dagula shi akan wanda muke ciki. Da haka ƴan uwa mu dawo mu yi tunani, mu dawo cikin hayyacinmu, kada mu yi tarayya a cikin wannan zanga-zanga mara amfani wanda in an kashe ka a ciki ba shahada kai ba. Kuma ka sani malamai da ake yawan zagin su, Kuma su ne za a tattaro gawawwakin wa'annan da suka mutu da sunan shahadar zanga-zanga, cewa su za su yi musu sallah, su za su faɗi irin addu'o'in da za a yi, su za su je su haƙa ramuka. In ko kuwa mutuwar gayya aka yi, su za su faɗi ga yadda za a shirya gawawwakin. To malaman su ma an zazzage su. Duk malamin da bai fito ya goyi bayan a zanga-zangar da bata da asali ba a addini, to da haka shikenan wannan malamin gwamnati ne, an saye shi an ba shi kuɗi. Wannan kuskure ne ƴan uwa. Kuma mu sani a cikin wannan rigima akwai ƴan Shi'a masu bin aƙidar Shi'a wanda daman suna da matsala da gwamnati, saboda gwamnati Buratai tsohon shugaban a wato rundunar sojojin Najeriya ya musu laifi a wancan gwamnati, da haka suna neman gaba da su ma za su ɗau fansa su rama. Akwai barayi marasa aikin yi waɗanda suke neman hanyar yin kuɗi cikin gajeruwa hanya a kwana ɗaya. Da yawan suna nan sun wasa wuƙarsu suna cewa in mun fita zanga-zanga ba za mu dawo ba sai da sabon keke napep, wani sai da motar hawa, wani ya ce shi in a Kano yake shi ta singa zai fara. Kaga kenan dukiyar jama'a za su farwa. Kenan ashe za a bai wa barayi lasisi. Kuma ku tuna cewa idan aka shiga zanga-zangan nan, ma'aikatan asibiti za a kore su, za su daina aiki. Mata masu haihuwa da naƙuda suna hanya za su mutu, wasu in sun yi sa'a su haihu a mota, wasu haihu a ƙauye, wasu kuma su mutu ma saboda rashin magani. Wani za a mai tiyata ko ana cikin tiyatan a dakata, wani kuma za a mai ba za a yi ba. Da haka shikenan yan zanga-zanga suna can suna yawo akan titi a kwararo, kuma a can asibitoci da wuraren aiki sun hana aiki. Don haka sai riga sun kashe mutane silently, ma'ana cikin shiru ba tare da kowa ya gane ba. Amma suke da alhaki, ba san ɗimbin laifinsu ba sai ranar gobe alkiyama. Za su ga irin tarin zunubi da aka tara musu sakamakon zanga-zangar su sun janyo salwantar rayukan mutane da yawa wanda ba su je ba su gani ba. Matafiya da yawa za a dakatar da su wajen al'amuransu na yau da kullum da neman ainihin wato kuti yaumin, wato abincin rana. Ƴan uwa, mu tuna cewa wannan zanga-zanga ba abin da zai janyo sai dai sharri da fitina. Kuma mu sani cewa ko yaƙi za a fita sai an shirya, sai an yi tanaji. Wannan ba yaƙi za a fita ba, amma zai iya juyawa ya koma yaƙi, yaƙin kuma da ba a shirya ba. Ƴan uwa, mu tuna wannan zanga-zanga ma masu shirya shi, kamar yadda Comrade Murtala Gamji ya faɗa a faifan bidiyonsa da yake yawo, ya ce su suka fara shirya wannan zanga-zanga suka kira akan shi. Amma an fara kiransu daga kudu cewa 'yan kudu suna gaya musu cewa zanga-zangan nan kar a yi ta a ko'ina, a yi ta a jihar Filato ne da Kano da Kaduna sai Abuja. Da haka sauran jihohin kudu kuma sun ce su za su ɗauki nauyin kula da nan. Da haka ba ma za a yi zanga-zanga ba a wasu wurare a kudanci, a iya arewaci kawai. Arewacin ma a wasu jihohi masu haɗari wanda dama akwai tsohon rigimar addini da kuma rashin tsaro a wannan yankuna. Da haka 'yan uwa, mu wanke idanuwanmu, mu shining idanmu domin mu gane hanyar mu, kan mu fada cikin haɗari muna sani. 'Yan uwa, tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, ai dubu ba a fito ba. Da haka idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah ta'ala ya sa mu dace kuma ya sa mu fahimta, mu fi ƙarfin zukatanmu, mu kuma ci gaba da yin addu'a da yin abin da Allah yake so iya da shi domin ya kawo mana sauƙi daga gare shi. Sauƙi daga wajen Allah shine sauƙi. Dan adam ba shi da wani ƙarfi, ba shi da dabara sai dai na Allah. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.